Gaskiya TV.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya Television. Kan shiri mai kayatarwar gaske da muka saba kawo muku, ita ce Rayuwa. A waye gari, babu shakka kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wajibi ne mu shiga zauren Allah mu nemi biyan bukatunmu. Domin maluma sun ce wai addu'a takobi ne na mumini. A waye gari cikin halin rayuwa kana bukatan addu'a, in ka kwan babu ma ba abin da kake buƙata sai dai addu'a. Kan haka na farko muna cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu, kuma Allah ya rufa mana, ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Ya Allah, mun roke ka, a waye gari addinin Musulunci Allah ka ɗaukaka shi kan kafurci. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa can ya fiye musu nan. Mu ma lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Masu lafiya cikinmu Allah ya kara musu lafiya, marasa lafiya kuma ya Allah mun roke ka, ka ba su lafiya. Abinda lafiya zai ci ya yi sutura, Allah ka yaye mana. Allah mun roke ka. Duk duniya inda ake tashin hankali, Allah ka kawo zaman lafiya ciki. Inda kuma ake zaman lafiya, Allah ka kara mana zaman lafiya. Mazauna aure, Allah ka zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure, Allah ka musu zabi mafi alheri. Allah mun roke ka. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, ya Allah ka ba su gidajen kansu. Masu gidajen kansu kuma Allah ka musu kariya. Allah ka haushe mu kan makiya. Dukkan wanda zai rungumi alheri ya shafe mu, Allah ka sa ya dace da shi. Wanda zai rungumi sharri ya shafe mu, Allah ka kiyaye mu da shi. Allah mun roke ka, dukkan abin da muka tuna muka roki daidai wannan lokaci, ya Allah ka karɓa mana. Wanda muka manta ba mu roki ba, Allah ka fi mu sani, Allah ka tabbatar mana da alheri. Ya Allah mun roke ka, bayinka muke, ga mu zaurinka, ba mu kadaita ka da kowa ba. Allah kai ne Allah, kai muna mafi alheri cikin rayuwarmu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke da kuka taya mu cewa amin amin, Allah ya saka muku da alheri. Ba za mu bata lokaci ba, gabanin mu nuna muku malamanmu da yau za mu zance da ita, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. In mun dawo za mu tabbatar da malamanmu da maudu'in da za mu shigo da shi. Kan haka za mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai boye muku ba, na isar da sako na cewa tare da ni yau na gayyato babban malama na mai suna Hajiya kuma Malama Hafsa Mai Nasara. Daga nan Accra akwai makaranta da yake tana karantarwa. Kan haka yanzu zance mu dai kasance ne kan in namiji yana bukatan ya yi karin aure, dama mai mata ne yana bukatan ya yi karin aure, wani mataki ya kamata ya doki? Sa'an nan Allah ya ajiye ka'ida cewa mutum namiji wanda yake yana son ya yi karin aure sai yana da iko kuma ya iya yi adalci. To mu duba yau mai malama da ta zo ta gaya muna gabanin mu kara wani abin da muke da shi mu yi tambaya kan shi. Kan haka malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ina godiya zuwa ga Allah, gare ka Alhaji Papa Angola. Ina gode ma wannan tasha mai albarka, shine Gaskiya TV. Allah ya kara sa albarka ya ɗaukaka. Bayan haka muna cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, game da abin da Alhaji Papa Angola ya tambaya na batun ƙarin aure ga namiji yana da mata yana son ya yi ƙarin aure, wani irin mataki ya kamata ya ɗauka, ko wani irin abu ya ɗora ma kansa ne da ya ƙare zai yi ƙarin aure. To alhamdulillah, magana ne yana da zurfi, matukan zurfi, amma a takaice dai farko abin da ake nema ga namiji, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ikon kenan, duk wanda ke da ikon yin aure to yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basar, domin yin auren nan shi ke kiyaye namiji ga barin kalle-kallen matan da basu dace zuwa gare shi ba. Wa ahsanu lil farj, sa'annan kuma auren nan shine mafi kiyayewa ga barin abkar da kansa zuwa ga lamari na asha. To ashe aure kafin a yi ta ma yana da doka, kafin a yi auren yana da shirye-shirye. Namiji zama farko ya isa aure ne zai yi aure. Menene isan aurensa? Kamar yadda ya ce mana wanda ke da iko, ikon ya zamana wani iko ne, yana da aikin yi farko. Sa'annan na biyu, haji yana da me, yana da bigire na zama inda zai ajiye matan shi. Na uku, ya zamana yana da abin da zai ciyar da matan shi. Na hudu, ya zamana in matan nan tana da bukatan wani taimakawa na ba ta da lafiya jikinta ko kuwa a'a wani abu ne ya zo mata, to dole yana da iko ya taimaka mata. Shine ake ce ma iko, yana da ikon yin aure. To idan ya samu wannan, farko abin da ake so ya kuma kiyaye mutuncinta, ya kiyaye lafiyarta, ya zama adili tukunna ya ce zai kara ma. Kafin ya yi auren ne san abin da yake ma uwar gidan da yake tare da ita na uwar 'ya'yan shi, uwar 'ya'yan shi, ko akwai 'ya'yan ko ba 'ya'ya, balle ma ga 'ya'yan. Albarka ya riga ya shigo. Ashe kai ya ci mutuncinta, kai ya walakanta ta. Domin me muna samun dewa haji yana suna da ikon yin auren, amma me rashin ɗaukan shi cewa dole ne muhimmi ne yana bisa kansu, shi suna wasa da hakkin Allah. To ashe tun da yana da iko ne zai yi aure, hakki ne bisa kan shi ya kiyaye hakkin matan shi ga da yake tare da ita. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko malam na ce mana tun da yana da ikon ya yi aure zai ƙara aure, to matukan kuma ya ƙara suka zama biyu, ya yi ƙoƙari ya zama adili, ya zama mai kai, ya zama mai saba ma Allah. Wai in bai yi adalci tsakanin mata biyun nan, fa huwa asin, mai shin nan ya saba ma Ubangiji.
Saba ma Ubangijin kuma da yayin nan, me shi nan bawan Allah fa, an ce maka ka saba ma Allah, bi ma'ana ka shige ma Allah ta inda bai so ka shige mai ba, ta inda ya ce ga wurin shi madakatanka kenan ka tsaya, ka wuce wurin, to ka wuce gona da iri. To menene za a samu namiji bai kare duba matar shi ba, na farko kenan. Ita a matan da yake tare da ita bai kare da ita ba. In Allah ya ba da zuriya, bai kare da zuriyan ba, sai kaga ya kirkiro ma kanshi wai zai karin aure saboda rashin adalcin shi, rashin gaskiyan shi. A lokacin kaga matan hankalinta ya tashi. Lokacin kila ma ciyarwan dabara ne, kila ma shayarwan malam dabara ne, kila ma bai kula da ita. Shi in ya samu shi ya fita waje, tun da yana son ya yi ƙari, duk abin da zai samu da ita na wajen zai koma yana push mata dukkan abin da ya samu, domin me? Yanda za ta yi ta san kamar mijin ga nawa da zan aura zan shiga wurin kirki. Sai in ta shigo za ta gane kamar ta ɗiba ma kanta magana. To ashe namiji ya zama adili ta wurin wannan. To bayan an samu wani ma, Haji Papa, in yayi auren zai yi auren ma, sai ka ga yana kyaman matan shi, uwar 'ya'yan shi, yana gallaza mata. Cikin haka nan ma ana samun namijin ma yana nisanta ga barin kusanta da ita, wai saboda me? Zai yi aure. In kaga nan wurin ne mace she ta shiga magana. In ta shiga magana shi ya zama kuma me? Ya zama wani matsala ya shigo Madalla, wurin kwanciya shi ya zama wani damuwa tsakaninsu.
wurin. Ma'ana wajen kwanciya kenan.
Ashe yana da hangen nesa. Ta yi abinci ma watan ta zo ta aje, namijin bai kula da ita. Kuma ko da ake cewa, ko da ke wata rana mun zo mu yi wannan magana insha Allah, namiji ya kamata ya zama adili, ya zama mai gaskiya, ya zama mai gudun cewa abin ga da nake zaune tare da matan ga, a'a, ba son zuciya ba ne. A'a, ni na ganta na ce ina so, kuma na bi kan hanya ne na shiga na neme ta. Wani hanya na bi? Kan dokan da aka ajiye dukka yanda Ubangiji ya ce a yi aure, kan shi na bi na aure ta. Abu huɗu ne. Wani iri ne abu huɗu? Na farko, ya zama yana da me, ya neme ta, wakilinta ne ya ɗauke ta ya bashi. Na biyu, ya zama na ya ba da me, sadaki ne. Sadakin da ya bayar nan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da ƙarami, bai da babba, daidai kimanta an bata. Sa'an nan na uku, ya zama na mai wanda ya zama wakilin ne ya mika mai ce mai zawwajtu, na aurar da ita zuwa gare ka, sa'an nan kuma na baka ita. Kan wannan an yi wannan yarjejeniya ya karɓa. Sa'an nan shi mijin kuma ya ce eh, na karɓi, da sharaɗin adalci zan yi. Inda take zaune nan na raba ta da iyayenta, na raba ta da komanta. Tunda na raba ta da iyayenta da komanta, ta komo wurina. Ashe dukkan abin da yake gida iyaye na yi mata ya komo bisa kaina, ni namiji wajibi ne in kula da ita. To za a zo a samu ana nan, ana nan, in namiji haka wannan zaman ya yi dai cikas, ya zo yana son ya yi dabara, sai kaga ya zo yana sake mata wani launi, yana sake mata, sai kaga zamantakewansu yana sakiya na zuwa. Hajj, ba batun ado ba ne. Wata macen ta yi adon, in dai hankalin shi ya riga ya tuma, ya tuma ne. In dai hankalin shi ya riga ya fita kanki, ya fita kanki ne. Ta yi abincin gashi, Haji, watan ma wani namijin ma ta ya iya matan shi nan yana tare da ita, bawan Allah ya fita, ya iya manta, kamar ya manta da ita, bai ba da kuɗin abinci ba. Da yake ita tana shauƙin auren, she ka ga me, ta yi abincin ta ajiye, tana jiran ya zo ya ci. In ya zo kuma, aji ya zo ya sa hannu, kuma walakanci shi ya zo ya shiga ciki. Ya san bai ajiye ba. Shi yasa in ya zo, wani kuma ya zo ya cin, in ya ci ya ƙoshin, in ya kare yanzu zai gallaza mata siya. Kaga hakan ga dai bai dace ba, namiji bai yi adalci ba wanga wuri. Ya san kamar auren nan da ya da matan nan, wannan da yake kwaɗan zai kawo ta nan, ya san halinta, ya san tabi'anta, ya san irin rayuwar da take ciki, amma wagga dai ya riga ya zauna da ita, ya san yadda yake rayuwa da ita, ta san shi, ya san ta, ta san ko wane ne shi, ya san ko wane ne ita. To ashe kafin ma ya yi auren, kafin ya je ya ƙara watan ma, in ya samu o ya clear komi, wanga abin da muka fara faɗi ya yi duka, to ya yi ƙoƙari ya ba ta hakkinta. Hakkinta ne, ba wai an ce son zuciya ne ko kuwa a'a, in ji annawa fefe na efe, abin ana son ya yi kyau ne ake cewa kawo mata wai zanin uwar gida.
Ko a bata wani abu kuɗi, wannan duka ba shi ciki. Wata na macen ya zauna da ita, in ya zauna kan adalci, ya yi gaskiya da ita, babana, ko bai bata komi ba, tana fariyan ma ya yi auren. Ta karɓi, ita za ta je ta yi sayayyan ma ta kawo ta bashi. Saboda me? Ai ita hutun kanta ne. Ni a wuri na, in namiji ya kara, hutu na ciki.
Wannan ba su da yawa ai.
Hutu na ciki. Don kaga mu mata busy mu yi yawa. In ya kara mata rana ɗayan nan, ta fita ta yi wani abu. Kafin gari ya waye komo wurin ta nan, ta je ta yi wani abu. Aji cikin adalci ma ya ce in kana da matan biyu, kana tare da su, su biyun nan, kaka ɗauki kwanan wani ka ba wani. Adalci kenan. Cikin adalcin zamantakewan ma, in ran ba yake ba, ran da yake ba ran kwananta ba ma, wai kakka shiga ɗakinta, balle mai zuciyanta, domin mu mata raunannu ne, balle zuciyanta ya buga mata wani abu. In ma kana da wani bukatan wani abu ne ɗakinta, ka yi magana ka ce a miko mini, a bashi. Kamar yadda muka, domin an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana me, yana tawafi ɗakunan matan shi. In ya fita ɗakin wagga, ya shiga nan, ya ce mata ina kwana. To ka duba hikiman wannan malami da ya ce in ma ka yi mantuwa da abin ka wurin, to kaka leka, kaka shiga ɗaki, ce a miko min da abu kaza na manta wurin. Ka dubi batun Annabi sallallahu alaihi wasallam da matar shi wacce ake kira Aisha, da matar shi wadda ake kira Zainab bintu Jahsh. Ka duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi yawo cikin tawafin shi, yana kewaya, yana kewaya, in ya shiga ɗakin ta, in nan yana 10 minutes ne, in ya shiga ɗakin Zainab ya samu kamar 20 minutes. Yana iya daɗe wurin. To yanzu shi ya zama musu kamar abin damuwa. Me yake shiga yi yana yi, yana daɗewa ne, me ke faruwa? To yanzu she suka yi me, she Aisha ta abin ga, ta create meeting da za a zauna a bincike abin da ke tafiya, ya za a yi da Annabi. To tun da yana shiga mu ɗakunan mu minti 10 10, ɗan minti 5 ya wuce, to ɗakin ta nan in ya fito, ke Hafsa, dama ni da ke ke manne da juna. In ya fito, ki sa abin da za mu ci, ki ce kaman da ya fi shiga ɗakin nan ya fito, yana da me, yana da jin, kuna jin alaman wani scent tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fita, ya kewaya, ya zo ya shiga, domin Aisha ne gaba da Hafsa, bayan Hafsa ne tukun Juwairiya, haka suke bi matan. Da ya yi yawo ya tawafin ya kai ga wurin na biyu, shi ce ta ce, "Ina jin alaman kaman wani scent na tare da kai." Shi ce, "Scent? Ni ko ban ci komi ba wo, zuma ne na sha ɗakin Zainab." Ashe in ya shiga tana ɗibiya mai kaman yaro misali, ta ɗibiya mai bib, tana ɗan ɗiban zuma, tana tarfa mai yana sha. Shi kuma mai son daɗi ne, sallallahu alaihi wasallam. Tana ɗan tarfa mai cikin baki. To wurin nan ne yake saura shan zuman nan, ashe yake saura. Su kuma ba su sani ba. To in yi haka da ya ce, "Ai ba komi ba ne, zuma ne nike sha, na shiga ɗakin Zainabu na sha." Sai ta ce, "Oho, ai ya riga an yi meeting." Shi sa da ya komo kuma ɗakin Hafsa, Hafsa ta ce kamar, "Ah, menene nake jin wani scent tare da kai haka?" Shi ya ce, "A'a, in zuman ne to daga yanzu na bari. Daga yanzu na bari, tun da zuman ke da wani scent, ai zuma nake sha." Kaga nan ga sun kama secretin abin da Annabi ke saura yi ɗakin. Sallallahu alaihi wasallam. Amma mu wasu namu mazan aksin haka, ba haka nan ba ne. Ya iya ya shiga, kila nan ya walakanta ta wurin kwanciyanta, da ya zo she je, balle ya tashi tafka mata siya, Alhaji. She shiga ya biyan bukatar shi, ko bai komi da ita ba, da ya fito she kaga ya ɗauki buta shi mai wanka. Kaga nan yana zazafa mata zuciyarta kenan, yana ɓata mata rai. To ashe jinkirin da malam ya ce a'a, in ya fito ɗakin ta nan kai ya koma ɗakin nan, in ya bar wani abin nan, wani abin shi wurin, ya yi magana a miko mai abin. Saboda irin wanga magana ne ka ai shakkun kaman ga aikin da yake yi. Ka fahimci? To in mun ka duba yana cikin kishi ma, ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam har wa yau guda gudan ma. In mun ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hafsa ta sallame shi, ta ce za ta gani 'yan uwa gida. Ya ba ta izini ta tai. Lokaci yana da kuyangan shi da ake ce mata Mariyatul Qibtiyya. Kaga wanga lokacin Mariyatul Qibtiyya bayan Annabi, bayan Hafsa ta fita, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a yayi bukaci Ita Mariyatul Qibtiyya, bi ma'ana shi suka yi saduwa a ɗakin Hafsa kan shimfiɗan Hafsa. Kauli ya ce Nana Hafsa ba da jimawa ba shega ta tazo, domin abin yana iya buga mutum kamar wani abu na hafi. Ko da ta shigo gida, she kuwa ta zo ta iske ga Annabi na zaune kan shimfiɗanta, sannan ga ita Mariyatul Qibtiyya ita kuma tana zaune. Zaman da ta ganin nan, shi hankalinta ya bata kama shimfiɗan ga wani abu ya hafi bisa kai. To lokacin shi ita Hafsa ranta ya ɓata, hankalinta ya tashi. Ka ga namiji irin su Annabi ba za mu same su irin ku lokacin gaba. Ya yi wuya. Sallallahu alaihi wasallam. Hafsa hankalinta ya tashi, ita kuma mace da yake mai kunya ne, ita zai ita waga Mariyatul Qibtiyya shi ta tashi da sauri shi ta bar ɗaki. She ita a Hafsan hankalinta ya tashi, tana son ta yi irin abin mun nan na mata. Ya kama ta duk da lallashin da zai ma Hafsa ya ina ta ci tura, ta riga ta hau kwakwa. To daga wurin shi ya ce, to zan gaya miki wani secret in na bar duniya, amma maganan ga kaki gaya ma kowa, kaki gaya ma, na san ki yanda ke da Aisha kuke, kaki gaya mata. In na bar duniya ma babanta shi zai zama halifa na na farko, bayan shi kuma babanki zai zama halifa na na biyu. Amma ina so in gaya miki daga yau ma ita Maryam ma na sallame ta, na fidda ita, daga yau ban kusanta da ita. Ka gani? To nan ne Allah ya saukan mana da ayan da suran da Allah ke ce mana, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Ya kai wannan annabi, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim, me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah ya halalta maka? Tabtaghi mardata azwajik, kana neman yardan matanka, domin gashi kana son saboda ta yarda da kai, ka ce ita abin da na baka na kuyanga ka ce ka sallama. Kai ku ita kuma Aisha in dai kan wannan hikaya ne, ka ce ma ɗakin ayamene daga yau ka bar shan zuma. Tabtaghi mar wallahu me shi Allah nan wallahu gafurur rahim, mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. To a lokacin ya ga yayi magana da yake na mai na ɓuya tsakanin shi da matar shi. Ai abin da ka faɗi ma Hafsan nan, kaga da ya kare da Hafsa cikin sirri ya ce kake gaya ma kowa, da yake mu mata da ta fito in za mu yi sharri ba kyau. Da ta fito shi ta zo ta gaya ma, ai baki ga mutumin kin ba, bayan Annabi ya wuce, ai baki ga abin da mutumin ki yayi ba, yau kaza kaza kaza, na zo na iske ki, na iske shi shi da kaza kaza, amma ya min wani magana ya ce wo kan gaya ma kowa, ko ke kan gaya miki, to gashi kin fallasa, ko ke kan gaya miki. Yasa maganan nan da ya faɗi nan gashi kaza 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 kaza, ya ce ma ai daga baya ma babanki zai zama halifa, bayan babanki kuma wanda zai zama halifa na biyu babana zai zama halifa na biyu, amma ya ce fa kan gaya ma kowa, mu keep secret ga mu ɓoye. Nan shi Allah abin ya ratsa ga halaran zati, Ubangiji ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa abin da ka ɓoye kai kai da matan kan nan, to abin nan ya fito fili, ya fito fili. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya shigo gida. Ko da ya shigo gida shi zo yana tambayan ta, me yasa ni da ke muka yi abin sirri kika je kina faɗi? Shi na Aisha, shi na Hafsa me ta ce ma Annabi? Manan ba aka haza, man an ba aka haza, waye baka labarin maganan gada mun kai? Shi ce na ba'ani alimul khabir, wanda yake masanin komai mai ba da labari, shi ya gaya mini abin da kuka yi. To lokacin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga rashin kama bakin shi bari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Nana Hafsa, to na tafiya ta gidanku. Shi bari Nana Hafsa ta koma gida. To ka koma wannan Hafsa me ya ja mata wanga magana? Irin maganan da ya fito bakinta shi ya ja mata wannan magana. Amma in lokaci shi Allah kuma ya yi umarni da Annabi ya maida wa, ya maida ita na Hafsa, saboda ita nan wani abu ne as-sa'ima, tana yawan yin azumi, tana yawan ibada, mai yawan karanta Qur'ani ne. Kusan mu ce shashin rabin Qur'ani ma da aka zo aka bincika ba a samu rabin Qur'ani ba. Wurin Hafsa ta haddace Qur'ani ne kanta kamar me, wurin ta aka zo aka samu Qur'ani, aka tumfaye Qur'ani, sai Allah ya ce mai da ita, saboda ita nan abida ce, mai yawan bauta ne, sa'an nan kuma mai yawan azumi ne.
Koma da ita, kuma mai yawan tashi dare ne, tana kusanta da Allah. Ita nan zama da ita akwai taimako. Ka gani? To ashe nan adalcin Annabi da muke faɗin nan bai zuwa ɗaya da ku mazan yau ko wasu mazan mu na yau. Akwai kuma wasu mazan kuma adalai ne, Alhaji, suna da adalci, amma abin shi zo ya ci tur ta fuskan mata. Shi sa namiji, kafin ka yi aure, abin da muka fara gabatarwan ga, ka yi ƙoƙari ka san kamar na yi ƙoƙari, na yi nawa fama gwargwadon iko. Domin ya ce manistata'a ne, wanda ke da ikon yin aure ya yi auren, aghaddu lil basar. Auren nan shi ke hana shi kalle-kallen matan banza. Domin in ya kalla, ya duba matana in ta tashi, a na ga wata ga ta nan duba-duba ne. Me yasa Allah, shi Allah ya ma namiji umarni ya auri mata daban-daban huɗu huɗu ya ce. To cikin hadisi gudan da ya ce manistata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, shi ya ce mana cikin macen da za ka auren nan, ka auri wadda take kyakkyawa, ka auri daidai da kai yanda kaga kyan yayi maka. Domin akwai wani kai wurin ka mai kyau ne, wurin wani kuma mummuna ce. Kana son gajeriya, kana son mai jiki, kana son tsayayya, kana son mai hanci, kana son wanda bata da hanci, kana son komin gafar, kana son mai mamma, kana son wanda bata da mamma, kana da son wanda mai take da tas kamar a ce bayanta yana da faɗi, kana son a'a wadda take shi Allah ya shimfiɗa maka. In za ka yi aure, ka auri wadda take mai kuɗi, ka auri wadda take mai family, ka auri wanda take mai kyau, sa'an nan ka auri mai addini. Na hudun ne da ya ce ka auri mai addini, ya ce to dukkan abin da na faɗin ganjin Annabi, fazfar bi zati din taribat yadaka. Ka auri mai addini, in ka auri mai addini ka ci riban auren nan. Menene cin riba? A lokacin in ka auri mai addini, da kyar ka ji maganan ka ta fita da shi waje. Da kyar ka ji in baka da ikon abin da za ka aje kan tebur ka fita kuɗin abinci. Da kyar za ka zo ka ji an ce kamar wai ai matan nan tana maganan cewa baka menene ciyarwa. Da kyar za a same ka haji sutura ma in baka da shi wanda yake ya ishe ka, da kyar za a ga alaman baka da sutura waje. Mai addini kenan, domin ta yi ƙoƙari, ta san miji nan ga in ni na yi ado na fita, shi ya fita da suturan da bai da kyau, an yi an zarge ni, an ce irin ta mijinta ke ga ta tana ado mai kyau, amma mijinta ya kaga ta kokarta duk yanda za ta yi cikin zuwa gugulshinta, zuwa akranta, cikin zuwa zakirinta, dabaran da take, ta dan samu wani shirt mai kyau, ta dan samu wani sutura mai kyau, ta zo ta baka. Babana, in ta baka nan kuma kai ma iya auren, kai ma iya auren. Ai an ce namiji ya taimaka ma matan shi a lokacin da yake aure da ita. Mace ba boya ba ne. Lokacin da kake aure tare da ita, aure mai kyau irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ka bata chance, ku zauna kuna fira, ka san abin da ke damunta, ku yi ɗauki shawara game da abin da Allah ya ba ku na yara. In Allah ma bai kawo yaran ba, ku ɗauki shawara kai da ita. A mun yi auren ga kamar watanni kaza ko shekara kaza, a mun ga mun tafi, me kike ga ya kamata mu samu wani abin da domin me Annabi an ce mana wa kad tadawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ma ya yi jinya. Yasa mu duba mu gani ko jinya za mu yi, ko ta fanni na ne ko ta fannin ki ne, mu je hospital. Kaga namijin shi je biɗo wannan, shi a je hospital. To maza mu wasu na yanzu, shi bai kula ma da hospital. In ta yi mai batun hospital, shi ka ji ya ce ai ba kai ba wuri na ba ne, ba wuri na ba ne abin ga. Kai doctor ne ko kai nurse ne, baka sani ba. To ɗaya kenan. Sa'annan na biyu, namiji in matanka tana yi maka alheri, kai ma i ƙoƙari kai mi in ka fita ko baka da shi, i dabara kai ma ka so wani abu ka kawo mata, ko da liquid soap gani ma baka da shi, amma ka fita sai liquid soap ka zo ka ce mata ga abin da na so miki. Mace wawiya ne, yanda za ta darajan ai gobe wa miyan da ka ci baka yi tunanin za ka ci ba, shi za ka ci. Yasa namiji in ya iya dabara da zama mace, ana nan in tana kitchen ne ya fito, a me ake. Amma mu mun ɗauka saboda zaman da muka yi compound house nan yana zama mana damuwa. In ka shigo, in ta ka shigo tana wanki ne, a gaishe ki sarauniyar mata, Allah kiyaye mini ke, bari zo ɗawaini ma miki ɗaura in shanya kayan. Namiji ya yi faɗi haka, a bari ni ma in zo in gyaggyara in yi kaza. Kaga yana kara dankon soyayya tsakanin shi da matan shi.
Biyu kenan. Na uku, in matanka na girki, ka shigo kicin, dan wani yanke-yanke, Allah ji kansu, dan wani yanke-yanken kaman kayan miya hakan, ka iya ka help matanka, dan wani wanke-wanken kasake, ai ba bawa ba ne, ba ruwanka da wannan. Wasu sun ce a rabu da waɗansu sun ci. Annabi ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya ci abinci, namiji da bai fahimci menene aure ba, in ya wanke hannun shi, shi ya bar kyanshin nan wurin. Baki ga ruwan nan wurin ba, ko baki ga kyanshin nan? A ba boyanka ba. Doki ka fita ka je ka zubar.
To, wai ka doki ka fita ka je ka zubar. Jama'a, muna zance ne kan namiji mai mata ɗaya ko mata biyu ko uku da yake son ya yi kari, wani mataki ya kamata ya doki saboda ya fidda hakki kan sauran matan shi ko kan sauran matan shi saboda a yi zaman lafiya. Su mata suke da karin maganansu, suna cewa wai yaya zan yi don ya so ni da sauri? Su kuma ke faɗi wai lallashe shi don ya so ke da sauri. So shi za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo da mu dora kan haka, mu je mu dawo.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 12600 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da muka dawo alkawali da ku, har yau muna tare da malaminmu, Malama Hafsa Mai Nasara. Kamar da na gaya muku, malama ne da ke karantarwa daga nan Accra, Ghana. Muna zance ne kan farilla Allah, sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai matsaloli, akwai matsaloli. Namiji ya tashi yana son ya yi kare mata, akan waye gari abin yana zama tashi hankali, yana zama fitina. Da yake mun zo ta ɓangaren matan in Allah ya sake sada mu da ku wata rana, amma yau muna magana ne kan shirye-shiryen da ya kamata namiji ya yi. Malama, watakila tana jin shi ne a hulanin talla, wani dab da 7 ko kwanaki kadan za a daura aure sannan zai gaya mata. Wani kuma yana sanar da ita tun da safe. Wa'yansu mazan kuma in ya auro ta yakan ce bayan auren da na yi da ke ba zan kara mata ba. Kaga wajen ya yi karya. In an waye gari in zai kara sai kaga ya zama tashi hankali. Amma yana cikin kyawawan hali namiji ya bari mace ta sani in Allah ya yi mini iko na yi kari wata rana. Amma in ka saya kan kafanka tun da safe kana bari tana sani kamar baka karawa, babu shakka ranar da ka zo za ka yi kari ko ta samu labari ya zama wani abu daban. Kuma malama, har wa yau ku mata in za a kara ki na biyu wani wuri ke bai zama miki damuwa, amma lokacin da za a kara wani kanki shi zama tashin hankali. Me ke kawo rere haka?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kamar yadda cikin Suratun Nisa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inda Allah ke ce ma maza wa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba'. Yace wo ku auri matan da suka yi muku, ku sun kwantar muku da hankali. Cikin matan nan ku auri biyu biyu gaba ɗayan, kana da ikon za ka yi auri biyun gaba ɗaya. Mathna wa thulatha, ka auri uku, ruba ka auri fudu. Abinda Allah ya aje ma maza kenan. Amma in khiftum alla ta'dilu fa wahida.
Har in kun ji tsoron in na auri mace biyu ko uku ko huɗu nan ba zan iya in yi adalci tsakaninsu ba, to fawahidatan, ka auri mace guda ka zauna da matanka. Guda ka zauna da matanka. Aw ma malakat aymanukum. A zaman da zan yi ma da matan nan adalci na aure sosai yanda Allah ya dora min ba zan iya yi ba. To shi ce wai ka zauna da boyarka, kuyanganka da zaka zauna da ita. To yanzu dai alhamdulillah mun yi yawa, matan muna da yawa, iya kuma mun fi yawa. Yasa ba yanzu ba bayi, yasa dole ka auri mace. To auren da za ka yi ma matanka da za ka shigo da ita, an ce ka aure ta, kuma da ka samu iko kamar yadda ka faɗi za ka ƙara auren nan, ya kamata ba ta hakkinta. Kamar zan yi aure in ƙara, a'a, ba zan yi auren nan akan ba ki iya yi min komi ba, lahumma wani nauyin ba za ki iya ba. Menene nauyin? Ya zo akwai lokacin da mace ke zuwa ƙasa, ba ta iya ɗaukar nauyin namiji ɗaya kenan. Nauyin ba za ki iya ba kuma a'a, na zo lokacin da nake cikin gani mai sha'awa ne, lokacin da zan zo in kusance ki, kila kina cikin al'ada, kina cikin haila, ko a'a ga shi kin haihu, ga jinin biki, wanga duka kuma bai yiwuwa a kusanci juna. Ko kuwa a'a, wani abu ya faru, kin yi tafiya, in kika yi tafiyan nan zan saura ni kaɗai, ko da zama kwana 3 sati ɗaya ne ba zan iya in yi ba. Shi yasa ina son in ɗauko miki mai taimaka miki ko da in ba ki da.
Bi ma'ana zatuttuka masu hujja da masu daɗi, wanda ke kwantar da hankali.
Zantuttuka masu hujja masu daɗi Masha Allah, wanda zai bari hankalinta ya kwanta. Amma ba wai don a'a wani abu kike min yasa zan kara aure ba. Yayi adalci.
Wani kuma wani abu take yi.
To, kai dai mu tsaya kan wannan, a ɗauki kan wannan. A'a, kila kuma auren gada zai kara, kamar yadda ka ce wani abu take yi. In ya zo ya kusance ta, kaga mun je mun yi yawo, mun yi rawan ashadi, mun komo, mun je nan ga wanga aure, an yawata, an je gidan mutuwa aure, abin da ba a ce mu yin ba, mun je mun azama kanmu. Shi sa in ta zo a lokacin shi kuma da ya komo ya ci abinci, duk mutum ka ci abinci ka ƙoshi, matukan ka balaga akwai sha'awa.
Wasu kuma suna kwana da wando, inda taba su kiya.
Tawon kenan.
Shi bari mutane
To ai shi ke kawo hakan ga.
To.
Shi ta zo lokacin da zo shi kika ce kamar a ni na gaci wallahi yau mun yi, ko ta yanka ƙarya, ce kaina na ciwo, ƙarya kuma take yi. Ko lokacin da mijinta zai kusance shi kaga ta fara wani murde murde, lafiya wai ciki na bayan ciki na, ƙarya kuma take yi.
Kuma watan ta yi gashinta, ta je ta yi gashi, ba ta so ruwa ya taba, namiji zai taba ta, ta ce ba ta yarda.
Ko ba ta so ruwa. Ai. Wannan ta saba ma Allah, wannan magananta da Allah ne. Duk abin da take yin ga shi zahiri ya sani shi mijin, amma abin da yake na batini bai iya sani. Yayu ta ce ciwon cikin ga kaza kaza, gari ya waye ta sauro kwanci kan shimfiɗa o, in ta ga alaman ya wuce kila ya je masallaci, she ta dabara maza maza ta zo ta yi alwala, she ta tsaya ta yi sallanta, da ta kare she ta kuma shiga ta dunkule. Tashi ya baki tashi kin sallah ba, ciki nan nan banyan tashi kuma karya take yi.
Kuma wasu kuma su sa faɗin karya.
Chama. Haka nan ne, wannan duka haka nan ne, ba abin da mata ba su yi. Amma me chairman, ban son na magana ina sa ran zuwa ciki. Amma galibin magana wani abin yana fitowa wurin maza ne.
Mafi yawancin lokaci.
Galibin irin hakan nan yana fitowa wurin maza ne.
Wani ba ci ba sutura ba ciyarwa.
Masha Allah, kaga ba ci, ba sha, ba sutura, ba kuma kwanciyar hankali.
Ba kwanciyar hankali.
Ai mace kamar yadda na gaya maka ɗazun nan wawiya ce. Kaka ce mata dai ina son ki. Kaka zo ka iske tana aiki a gaishe ki sarauniya. Oh, kaka zo ka iske tana zaune ta yi shiru, oh, nawa menene me ke tafiya, ka zo ka zauna kusa da ita. Ta ga duk duniya ita mijinta nan ba wanda ya samu miji irinta. Kuma tana gadara tana fankama, in ta zo ma ta zauna wasu na nasu she dai ta yi sai su ba ta tausayi domin ita ta samu wanda su ba su samu ba. Alhalin kuma kila yana wannan dukkanin bai da abin da zai ciyar da ita, bai da abin da aiki ma mai kwari chairman bai da shi. Ka duba Nana Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ya aure ta, ko da yake Na ji wani kalma an ci kauli an ce kaman Annabi na da shekara 25, tana da shekara 25, domin galibin doctors sun nuna mana cewa in mace ta samu 40 years, yawan samun haihuwanta yana da wuya.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
To in mun ka duba, to Nana Sarata how many years ta yi? Mata Annabi Ibrahim. Shekaru nawa ta yi Allah kuma ya ba da haifuwa? In mun ka duba matan Annabi Nuhu, shekaru nawa ta yi Allah ya bata haifuwa? Shi abin na Allah an ya kula innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
An yakula kun fayakun.
In ya so lamari cewa yake abin ya zama, cewa ya zama nan ma ya sau shi kaga abin ya zama. To a lokacin in namiji ka zo kana tare da mata, baka da ikon abin da za ka yi da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam maganan da nake, to zaman da Annabi ya yi da Nana Khadija da dukiya fa hannunta. An ce mana Makka cikin attajirai ba na biyu Nana Khadija, don tana zuba ado ne. Amma me ka dubi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fito, me yasa ta ya aure ta ko ta aure shi, ta nemi auren shi? Saboda me? Ya zo mata da gaskiya, ya zo mata da adalci. Da ta aika a je Sham fatauci, ta gama shi da yaronta Mai Saratu. Da suka fita aikin fatauci da Mai Saratu nan, she ta ce amma ka yi ta bibiyan shi, ka ga irin tabi'an shi, ka ga abin da ke wakana tare da shi. Kaga da suka fita ita shi da Mai Saratun nan suna tafiya, inda suka kai duka Mai Sara na lura da yadda Annabi, matakin Annabi. Har suka je Sham, suka je suka yi fatauci, aka ci riba, aka samu dukiya. To in wani ne nan lokacin mun ga da muke ciki, a dukiyar nan yayi yawa, bai mata adalci, ya kasa shi kashi uku ya ka mata ɗaya.
Malama, mu komo baya har wa yau. Take-take da ya kamata namiji ya yi sannan ya yi me ya yi karin shi, wurin maganan shi, wajen adalcin shi, wurin shaida mata, misali shi ya kamata ya shaida mata ko ya kamata ta ji shi waje, ko kuwa ya kamata ya nemi waɗansu manya su shaida mata kan yana so ya yi kari?
Jin shi ta da waje abin kunya ne wurin shi, ko ta ji shi ga fulanin talla abin kunya ne shi wurin shi. Wani irin zama suke yi da har ya kai bai iya zauna da matan shi ya gaya mata ga abin, a na san yadda muke zaune da itan ga muke rayuwanmu ga in na ce mata zan yi kari ya zama damuwa. Wannan ba laifi ba ne. Me yasa aka ce in wani lamari ya zo, me yasa ake kawo wakili cikin aure? In wani abu zai zo da damuwa, shi Allah ce fa ba'athu hakaman min ali wa hakaman min aliya. Wani ɓangaren da zai zo bincike lamari zai zama wani damuwa kenan, a kawo fannin namijin guda, a kawo fannin macen guda, masu adalci a zauna da ita, mutanen kirki a zauna da su, saboda me? A gyara tsakaninsu. Hakan ɗin ma in ma ya samu matan yana mai wuyan ya gaya mata, ba zai faɗi wani ma waje ne ana talla da abin ba. Yana da 'yan uwa, tana da 'yan uwa. A lokacin je nemi ne ya je ya gaya, a'a kaza kaza ina son ne in ƙara mata, amma ba wai don tana min wani abu ba, a ni ke son ƙara mata saboda in rage mata wani nauyi. To a lokacin in ya samu haka, amma a kira ta a bata hankuri ne cikin magana na mutunci a kira, amma ga wani abu kamar yadda na ce farko, ba da wai wani zani ko wani kuɗin nan ba dole ba ne. To inda aka samu wannan hikima kenan.
Malama, zamanin ga ana tsoro, ana shiga bacin rai, in ta ji da sauri ko in an gaya mata da sauri, takan sake halayyanta zuwa ga mijinta, takan sake halayya zuwa ga dangin mijinta, takan sake halayyanta. Yanzu da ta fara shiga bokaye, tana bin nan, tana bin nan, tana bin nan, saboda wai me?
Subhanallah, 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 subhanallah.
Kar ta zauna a kawo wani kanta. Saboda shi yanzu kuma kafanta zai zama uku.
Ai, yanzu ta zama mahaukaciya kenan. Domin duk macen da maganan da ka faɗin ga duk macen da ta ce ita bata san zama gaban Allah ta cire hannu ta gaya ma Allah damuwanta, sai dai ta je gidan boka, gidan pasta, gidan malamin tsibbo, ta je wurin, to sunanta wayo kuma sunanta kaico. Domin me? Ba ta samun bukatan ta bai biya, bukatanta ba zai biya ba. In ma bukatanta ya biyan ta yi munna kan haka, to ta kuka da kanta gobe. Gobe ta yi da ta sani. Menene da za ta yi da ta sani? Ba ta jin tausayin cewa 'ya'yanta Ita ma ta haifi 'ya'ya mata. Yau a ce tana da 'ya'ya matan nan suna gabanta. In wani namiji ya zo mai mata, a ce yariyan ta sauro shekaranta 30, za ta kusan 30 something, ga ta tana zaune, she wani mai mata biyu misali ya zo ya ce je auri yariyan ta, ba ta bayarwa? Ta bayar da gudu. Domin me? Ta samu ita ma hankalinta ya kwanta. To ba aure ne aka aure ta. Inda gaskiya fa yake, ba aure ne aka aure ta. Ai ana aure, chairman, a gama mata biyu suna iya su gama mazan kai, namiji kai. Ba wai su gama shi su, a'a, in ya ce zai yi wani abu, in ya shiga nan zai yi wani abin da yake na yaudara, she kaga wangan ta ɗibo nata, in ya shiga nan she kaga wanga ta ɗibo nata. A lokacin she ka kamar matan ga sun gama kansu ne. To yanzu she ya je yana biɗan ya komo da ya shiga ya biɗi na uku ya ƙara. In ya bido na uku ya kara, in kuma ita na ukun ta zo suka samu kanta suka gamu, shi ya ce kamar to ba ko ina sharrin kake fitowa ba, ina zai ribiya? Shi ya ce wurin first wife ne yake fitowa. Ke ne mai menene, ke ne mai sababiyan wa'anga ababa duka. Kaga shi ya dora mata magana. A lokacin ta riga ta iya zama da mijinta, ta san wane ne mijinta. Kuma in ya kawo, ita ya kamata ta ce, a mijinmu fa kaza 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 yake so. Ba ta bata shi ba, ta polish shi, ta gyara shi. To cikin haka shi su zamu, domin za su zo su yi zuriya ne. Chairman, ka san irin abin da yake rarrabe hankalin mata, shi ya bata muna zumuncinmu na yau.
Malama, mu komo har wa yau da yake bangaren namiji muke magana kan shi. Malama, so da yawa akan tunkari mata da batun aure. Ba ta da tsammani, domin ya yi alkawari da ita ba zai kara ba. Gaba ɗaya shi tunkare ta da shi. Yakan sa so da yawa shi ta birkice, shi ta shiga cikin wani halayya. Shin haka ya dace?
Haka bai dace ba. Ai namiji ba a so ka da haka ba. Ka kai wasa ka ce ma matanka, ke kaɗai ne, ban kara yin aure, ban kara mata. Domin baka san wata rana abin da Allah zai maka ba.
Allah zai maka.
Ka san hankalin ya iya juya. Kuma me ta zo ta yi rauni. Kuma maganganu da yawa na ciki. Kakka yi wasa ka shigar da matanka. To matukan kuma ka shigar da matanka cewa kamar ba za ka yi aure ba, magana ya same ka. In ka je za ka yi auren, tana da iko ta kai ka mahukunta. Tana da iko. Domin ka yi alkawali da cewa da ita ne ba za a yi me ba, ba za ka ƙara mata ba. She yanzu ka ce mata za ka ƙara mata, menene hujjan za ka ƙara mata? In kuma ta ce ba ta yadda, dole a yi aiki bisa kai. In kuma ka kiya, ka kiya she ka yi, an ba ta zaɓi. Tun da alkawali kuka yi, an ba ta zaɓi in ta zauna bas, in ba ta iyawa ta sallame auren ta je ta yi sabo.
Saboda ba a yi gaskiya
ba. Eh, saboda ba gaskiya. Ai gaskiya shine ummul haba'isin komi, haka kuma ƙarya shine ummul haba'isin komi, kamar yadda Annabi ya nuna. Shi yasa yayi mata gaskiya, zan aure ki. To, in dai Allah ya hukunta dai yanda muka ga zaman mu yake, in dai kai, in na samu gaba dai na ƙara mata.
To Hajiya, inda zamani yau ya kai, mata sun fi maza yawa.
Yawa.
Shin bai kai kowane mace ta yi tunanin auren da zan shiga a waye gari ta expect kari ne, in ita ba kara ta wani wuri ba, an karo wani kanta? Bai kai yau zamani a ce mace ta yi wannan abu ta sa hankalinta ba?
Chairman, tun azala ai shi namijin kai kawo cewa ban yin ne.
Eh, amma na mace ma kuma kake expect, wasu in sun zauna suna expect kamar a'a.
Tunda mun yi alkawari haka nan.
Ban kawo, bai kara wani, bai yin kaza, ita ta tun protect kamar ita bai yi. Alhalin kuwa farillan Allah ne, sunan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda in muka duba, ai annabawan nan duk sun kakkara mata. Matan su da yawa. Ka duba Annabi Dawuda, Annabi Sulaiman, ka duba nan kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata nawa ya mutu ya bari suka mai takaba?
So ku maluma mata, ku ya kamata ku bari matan na sani cewa ko ya ce bai yi, ka ku saya ta shi cikin hankalinku. Watakila wani halayyanki ko namiji dai, kamar da kuke faɗi, ba laferu goyo ba ne. Yau a waye gari mafi yawancin mazan ba su cika da matansu alkawari. Domin in kin duba ba daidai ba ne a musulunci a ce mutum ya gina gida kamar 3 bedroom house ko 5 bedroom house, a waye gari shi ce shi ga dakin shi, Matan nan ga ɗakin ta nan. Shi ran da ya ga dama zai shigo ɗakin matan nan. Ran da matan ma ta ga dama za ta shigo, yana ce mata kar ki shigo.
Wannan ba aure ba ne.
Alhalin kuwa Kwanciya waje ɗaya tsakanin mace da namiji yana kara dankon soyayya.
Sosai, sosai.
Saboda me? Kamar battery ne na lori, positive da negative.
Negative.
In an hada su akan spark. Dalilin faɗin haka, in an waye gari namiji mai aure duka, in matanka kun kwanta tare, safe wurin asuba in jikinka ma ya taba jikinka, yana kawo wani sha'awa.
Sosai.
Amma ta yaya za ka a waye gari shi ce ɗakin ga naki ne nan nashi? Akwai wa'yansu malumma nasu ma ke da takaici. Shi ce ɗakin ga ɗaki na ni kada ne, ɗakin haraka na ne, kar ki shiga cikin wannan ɗaki. Kamin ta farga ya auro wata, ya zo ya sa ɗakin da ya ce nashi ne na shi kadai nan ne. Kuma wajibi ne, akwai wa'yansu kabilu dole mu jinjina musu. Su ne mutanenmu Zabarmawa. Bazabarme zai iya auri mata uku, mata fudu, ana gida guda, ana zaman lafiya.
Sosai.
Amma mu 'yan kasa, 'yan kasa, in ido buɗe, ido ya waye, in ka Ajiye mata biyu cikin gida, ka tada fitina.
Har kasa ya shiga ciki. Ka ja bala'i.
Malama, me ke kawo haka?
Abin da ke kawo haka, ainihin mu matan ma muna da jita-jita ƙwarai. Kunnen mu na yawo ƙwarai. Wance ta shigo wurina, wance ta shigo wurin 'yar uwana. Haka she muna zaton yanda da yake tun farko ba mu yadda da junanmu ba. She kaga wani abu na happy. Kuma yawan abokanni da yawa mata yana kawo mana fitina. Mu gaya gaskiya. Yawan abota da yawa yana kawo mana fitina. Kuma wasu kuma chairman yana fitowa wurin maza. Ma abin ga biyun ga duka da yanzu duniya ya riga ya cakuɗe ga ya abin da ke tafiya ga duka rabin mu biyun duka yana fitowa fuskan mu. Namiji yana iya ya auri mace don kaga kamar yadda kai magana ga yana iya ya shigo she family ma su shigo cikin aure. Ta ɓangaren mace su shigo, ɗan ɓangaren namijin su shigo cikin auren ki, ke guda guda, kai guda guda. Dalili me yasa? So kuma alhalin wa'anga suna zaune da matansu, wa'anga suna zaune da mazansu. In an yi abu ba za ki daure ba, she ki je ki gaya ma wance. Ki je ki, lokacin fa abin ga soyayya na yana komawa kasa ne. Kina zuwa kina, ko kuwa shi kuma in ya tashi, har karya ana lauyawa a yi cikin auren. In ba a son auren a rabu shine mafi alheri. Domin me? Jalla wa ala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aghdabul halal ila Allah at-talaq." Halal ne saki, halal ne saki. Kuma Allah na hushi da sakin. Amma me in ya kai wani wuri, wan masa rabuwa.
Akwai ranar da za mu yi batun saki, amma har wa yau malama, shimfida muke buƙata. Ai muna shimfida.
Shi yasa shi namijin abin da zai yi, Annabi ya ce a auri mata. Kamar yadda ka ce namiji ya auri ga barayan shi, kamar da Hausawa ake cewa ga barayan shi, ga na matan shi, ga na wance, ga na wance. Cikin, amma lokacin da nake so ki shigo, in ban ce ki shigo ba, kar ki shigo. Lokacin da ya ga dama yake shiga ya leƙa ɗakin wance. In bai ga dama ba bai shiga. Saboda Allah da Annabi, zaman da ake nan fa kuma an samu iyali. Yaran nan kuma suna recording wani abu. Suna recording wani abu. Duk abin da uwa da uba ke yi, su suna ganin kamar shin ne, su ma school su na makarantar su kenan. Suna koyo, wata rana su ma suka yi aure da shi za su.
Malama, da ya aure ki yana zama da ke, ke kadai, ya fita waje, ko da yake wa'yansu mazan ko ya yi fudu ya fita, ko ya yi uku ya fita, ko ya yi biyu ya fita. Amma mu duba, da ya aure mace yana zama da ke, yana fita waje, lalawalen shi, yana komowa ya dai ɗauko wani ciwo ma ya kawo, da ya ce zai kari wanda zai tsare mutuncin shi ga barin fita-fita. Wani shi ki shi.
Mutuncinki, mutuncin yaranki, mutuncin kanki, mutuncin family ki, family shi.
Na'am.
Ashe gwamma ya yi auren ya kawo. Kuma auren da zai yi, ai Annabi ya ce bincike aure. Ka san da yawan ba mu binciken aure yanzu. Binciken da muke yi, me ke ɗakin? Akwai plasma, tiles ne, wani irin gyariya kwalliya aka yi ma ɗakin. Shi mu mata muke tura yaran mu su bincike. Ba muna binciken wani mutane ne, wani irin addini suke ciki. A'a, me yasa Annabi ya ce ka auri mai addini? To ita kuma, shi kuma ina za ni in bincike? A'a, manta na zuwa Dubai. Manta na zuwa wani store ta buɗe. Store laces ne ko dai a'a, An sa dam ciki ne, wani iri ciki ne, wannan muke bida yanzu. A babanta wani gida yake da shi, wani factory ya aje, shi ake nema yanzu. Ba mu binciken yariyan nan wani wuri ta fito.
Halayyanta.
Wani halayyan iyayenta.
Farko haka nan.
Chairman, ka dubi da in na ka ɗauko aboki kana shigowa gida, ya ake maka?
Ana bincika.
An binciki yaro na yaron wani gida ne, wane ne umman shi, wane ne baban shi. Ta wurin haka san umman shi da baban shi, halayyan umman shi da baban shi nan. To in na ƙwarai ne, shi a kira yaron kuma a mai nasiha, a ce ku yi ta ku kiyaye kanku, ku yi ta tafiya, ka ku faɗa kun ji. Amma aka samu halayyan gidansu ba alheri, shi ka ji an mi an woninka ban so. Shi kuma a'a, ita kuma mace haka no ake yi mata. Amma yanzu kuma fa kowane kwasowa ake.
Malama, mu duba namiji mai baki, namiji mai baki yana tare da matan shi, yana son ya yi kari. Shin daidai ne ya je na bata matan uwar gidan shi, uwar garken shi, uwar yaran shi, ya je yana bata ta wurin matan da yake son ya yi kari, ko ya je yana bata ta waje? Kar ki manta ke da ya zo yana bata yake yana bata uwar gida wajen ki, babu shakka ke ma haka wata rana zai bace ki.
Ke ma kika zo haka ne. Zai bata ki insha Allah.
Me zai hana ki in ya zo da bace bacen nan ki tare shi?
Ki Masha Allah.
Akwai wa'yansu maza ba raguna ba ne, akuyoyi ne, suna da baki, suna da baki. Malama, wanda ya ajiye daki ita ne raggan shi ko ita ce summan shi.
Ba shakka.
Ya bata don da ya aure ya faɗi maganganun da aure kuwa asiri ne. Ire-iren wa'annan maza me kike da shi ki gaya musu?
Shi abin da zan ce musu, Allah shiryar da su. Domin in ba ce na mace mai baki ba, ashe ka ce namiji mai baki. Kamar yadda ka faɗin ga, tabbas haka nan ne. Maza suna iya su je su fita da matansu har su je base suna maganan matansu.
Haka nan.
Su je suna hurta maganan matansu, suna gaya ma waɗansu da bai dace ba.
Wani ma in ya yi sunna da matan shi ya zo base ko ya je gaya da wani rashin mutunci.
La ilaha illallah. To ai shi kan shi zuban ma mutunci. Zaman da yake zai fita ya bata matan shi na uwar 'ya'yan shi, garken shi, uwar garken shi da kanta ya je ya bata, to ya kuka da kanshi wata rana in ya ga yaran shi nan sun lalace, ba wani bata su ba, shi ya bata su. Domin wurin shi sharrin ne fito, ko da ake cewa wurin mata ne, a'a, in ka dubi yadda tarbiyya ke tafiya, ya kamata mu ce yanzu lamarin rabi duka wurin maza ne.
Haka nan.
Domin maza wasunsu suna da wani tabi'a kamar yadda ka faɗin ga, ya iya je ya ɓata mace. Akwai namijin nin ga da na samu ya ce kamar ya ce ma wata boyar Allah, "Ki yafe mini saboda Allah." Ta ce, "In yafe maka menene? Me ke tafiya?" Kuma ita da shi fine fine. Ya ce, "Da ina daraja ki fiya da yadda kike zato, amma daga bayan ka ban gaba ɗaya she na me she batun kina bani haushi in na ganki ma." Ya na ce, she boyar Allah ta ce mai, "Me ya zo haka?" She ce mata, "Eh, ga abin da na ji kaza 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 nike ji, amma mijinki shi ya faɗi." Kaga bata da haƙƙi. Mijinki shi ya zo ya faɗi min, shi ke gaya min kaza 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 kaza. A'a, mun zauna wani wuri ne cikin magana, shi na ce, "Kai, wanci dai mutumiyan banza ne." She ce, she wani babba na ce, "Kai, me ta yi maka?" "Ai kaza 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 na ji." She ce, "To, in kuka ji magana ku bincike magana. Abinda boyar Allah nan ke yi ma mijinta nan," ya ce, "ba fariya ba, ban ga wanda zai iya ɗaukan wannan aiki ba." Yanzu shi ya ce kamar mata, ya ce ma mata, ya ce ma mutumin da ke gaya mai, ya ce, "Na iya in je ni in roke ta gafara." Shi ya ce dalilin da na zo nake roƙon daga shi da take gaya, na ce, "Subhanallah, subhanallah, ba ke kika je kika tallatar da shi ba." Ta kuma sake ji na biyu, suna fira ne gaba ɗaya, shi ya ce, "Mutumiyan banza matan wani." Shi mai shin mace ta ce, "Ka san ta kuwa, wa mijinta ya zo ya faɗi kaza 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 kaza." Shi ya ce, "Alhalin kuna malumma." Ita abin da ta tambaye shi kenan, domin mai shi ya ɗan karatu kaɗan, shi hankalinta ya tashi. Ta zo tana magana cikin taro kan wannan, hankalinta ya tashi. Shi kuma wannan taron ina zaune, Ikon Allah, shi ta ce mata yaya? Ta ce kaza kaza. Na ce a wanga ba abin da ke ma za ki zo nan ki faɗi ba ne. Sai ki je ki same ta a yi mata a yi magana. Ka gani kamar yadda ka faɗi ni yana nan galibi wani ma she ka ga ta zauna da familin shi, ta kyautata musu, ta musu yadda ya kamata. Amma in ya zagaya ya zo sannu sannu, akwai namijin da ya ce matan shi, wallahi cama na ɓata miki suna.
Subhanallah.
Wallahi na ɓata miki suna. Ko matan she ta ga na ɓata suna. Amma da take fitan she tana ganin ɓata sunan, in an kai magana she ya ce mu mun san shi.
Wai mu mun san shi. Da yake lokaci na halaran mu jama'a, aure farilla Allah ne, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A waye gari Allah ya ba da iko da izini, ya ce in namiji ya kai yana son ya yi kari, mace ba za ki hana shi ya yi kari ba. Kuma kaki bi zuciyanki a waye gari ki ajiye magana Allah, ki sa kafanki ki taki. A waye gari ku yi haƙuri, yau mata kuna da yawa. Yawan kunnan kuwa in ba an auro an yi kari ba, a waye gari arna suna shigowa suna doka diya na musulmai, wanda yake bai dace da shirya musulunci ba. To shi muna son mu ɗaukaka addinin musulunci. Mata, wannan wuri ku yi haƙuri, ku kara haƙuri. Wai Allah yana tare da mai haƙuri, kuma ba za ka yi haƙuri baka ci amfanin hakurinka ba. Shirin ga da na kawo muku, producer na da ya fi kowane producer duniya, Sheikh Alhaj Mahmud. Godiya muke da dukkan jama'a, sai dai yau muna kare da malama godiya. Mai sama zai sake sada mu da ku. Gabanin haka muna mika gaisuwan ta'aziyyarmu zuwa ga farkon malama da ta shigo cikin wannan gida, Hajiya Halimatu Sadiya na Dakuma. Ita ce farkon malama da ta yi mana wa'azi cikin gidan Gaskiya Talabishin. Mai sama ya yi kiranta ranar Laraba da ya wuce. Allah ya jin kanta, Allah ya ramashe ta, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare ta. Almajira ne na National Chief Imam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya kalikina mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na.
Gaskiya TV, samar da inganci.